Daga fadar gwamnati.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara, shi Allahu ya zaɓa mami. Dole mai murna masoya, Dauda ne zaɓin talaka.
Dauda a gwamna a Zamfara, shi Allahu ya zaɓa mun bi. Dole mu murna masoya, Dauda ne zaɓin talaka.
Masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Daga Fadar Gwamnati. Shirin da kamar kowane mako kan zo daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau, ɗauke da muhimman bayanai daga cikin wasu muhimman aikace-aikace da gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya gudanar a mako mai karewa a ciki da wajen fadar gwamnatin jihar Zamfara. Da fatar za ku ƙara sauta akwatunan talabijin ɗinku domin ji da kuma ganin irin tsarabar da shirin ya riko muku a wannan makon. A kasance tare da mu.
Dauda a gwamna a Zamfara, shi Allahu ya zaɓa mami. Dole mai murna masoya, Dauda ne zaɓin talaka.
Dauda a gwamna a Zamfara, shi Allahu ya zaɓa mun bi. Dole mu murna masoya, Dauda ne zaɓin talaka.
Ministan Ayyuka Sanata David Umahi ya dai zo jihar Zamfara ne domin duba aikin mayar da hanyar nan da ta tashi daga Zaria zuwa Gusau ta zarce Sokoto tagwaye da gwamnatin tarayya ta bada kwangilar aiwatarwa. Ministan tare da rakiyar tsohon gwamnan jihar Sokoto kuma yanzu haka shugaban kwamitin gidaje na majalisar dattawa Sanata Aminu Waziri Tambuwal sun dai ziyarci gwamna Dauda Lawal a fadar gwamnatin jihar kenan Gusau. Ministan ya jinjina wa gwamnan bisa namijin ƙoƙarinsa a fagen ciyar da jihar nan gaba cikin hanzari cikin watanni 9 kacal, tare da yin kira gare shi da kada ya ƙasa a gwiwa ta wannan haujin. Sanata Umahi, wanda ya ce ya gamsu da irin karramawar da aka yi masa shi da 'yan tawagarsa, ya isar da saƙon shugaba Tinubu ga gwamnan cewa gwamnatin tarayya a shirye take ta ci gaba da yin aiki tare da gwamnatin jihar Zamfara domin magance matsalar tsaro da kuma samar da ayyukan ci gaba ga al'umma ba tare da la'akari da bambancin siyasa ba. Ministan ya kuma nemi agajin gwamnatin jihar Zamfara ta wajen biyan diyya ga wasu al'ummomi da aikin hanyar Talata Mafara zuwa Sheme ya shafi kadarorinsu. Da yake mayar da jawabi, gwamna Dauda Lawal ya jinjina wa ministan bisa ƙoƙarinsa na zagayen ayyukan da gwamnatin tarayya ta bayar don ganin hakikanin halin da suke ciki, yana mai ba da tabbacin samun haɗin kan gwamnatin jihar Zamfara don samun nasarar aiwatar da wannan muhimmin aiki.
A wannan gari a yau don ya zagaya ya ga ayyukan da aka bayar na titi wanda ya fito daga Sokoto ya ratsa ta Zamfara zuwa Funtuwa har Zaria, kuma ya zo ya ga irin aikin da ake yi, kuma ya gamsu da waɗannan mutane da suke wannan aiki. Saboda haka mu a wajenmu abin farin ciki ne, abin godiya ne, kuma muna ma gwamnatin tarayya godiya bisa wannan ƙuduri da suka yi na gyara wannan titina namu, don shi ne zai kawo mana sauƙi a wannan yanki namu insha Allah. To, kamar yadda na faɗa, mu a jiha a shirye muke mu ba su goyon baya don mu tabbatar da cewa an yi wannan aiki yadda ya kamata. Don an gama aikin nan, mu ne fa za mu ci more wannan aiki, ba su ba. Saboda haka za mu yi duk abin da za mu yi da ikon Allah mu tabbatar da cewa mun ba su goyon baya an yi aikin nan yadda ya kamata.
Gwamnan to sai dai ya nemi agajin gwamnatin tarayya wajen aiwatar da aikin hanyar nan da ta tashi daga Gusau zuwa Ɗan Sadau.
Dauda a gwamna a Zamfara, shi Allahu ya zaɓa mami. Dole mai murna masoya, Dauda ne zaɓin talaka.
Dauda a gwamna a Zamfara, shi Allahu ya zaɓa mun bi. Dole mu murna masoya, Dauda ne zaɓin talaka.
Wannan dai wani fatahi ne babba ga ɓangaren ilimi a jihar Zamfara a mataki na ƙasa, kasancewar an gwangwaje makarantun firamare da ƙananan makarantun sakandare na gwamnati da tarin matallafan koyarwa. Matallafan koyarwar da kuɗin su ya kai miliyoyin naira, hukumar bada ilimi bai ɗaya ta jihar Zamfara dai ce ta karɓe su daga hukumar bada ilimi bai ɗaya ta ƙasa da kuma asusun tallafawa ilimi na ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF don inganta sha'anin ilimi a wannan jiha. Kayan dai sun haɗa da littafan karatu 242,000 Da na ɗakin karatu 8,210 da ƙananan kwamfutoci da kuma na'urorin samar da hasken lantarki ta amfani da hasken rana da dai sauransu. Gwamna Dauda Lawal, wanda ya ƙaddamar da rabon matallafan koyarwa ga makarantun firamare, ƙananan makarantun sakandare 250 a dukkanin yankunan ƙananan hukumomi 14 na jihar nan, ya ce gwamnatinsa na ci gaba da ƙarfafa ƙawance da muhimman masu ruwa da tsaki don farfaɗowa da kuma bunƙasa ɓangaren ilimi a wannan jiha.
Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komi da ya nuna mana wannan rana. Rana ce wadda a yau cikin ƙudurinmu da muke da shi na wannan gwamnati na farfaɗo da tattalin ilimi ko kuma mahimmancin ilimi a wannan jiha tamu mai albarka, yau akwai kayayyaki wanda muka samu wanda za a raba a makarantunmu tun daga primary har zuwa secondary school. Wannan kayayyaki za su taimaka mana wajen ci gaba da ilimi a wannan jiha tamu, wanda abu ne wanda muna da rauni a kan shi. Kamar da kuka sani, 11 ga watan 2023 mun yanke dokar ta kwana a kan ilimi. Abu ne wanda kowa ya sani, yau idan ana maganar ilimi a Najeriya, a cikin jihohi, Zamfara tana can ƙasa, can baya, wanda abu ne duk mai kishi ba zai ji daɗin wannan abu ba. Kuma saninmu ne yau, kamar yadda mai waƙa ya magana, idan babu ilimi, kusan in ce babu ci gaba na al'umma. Malaman da kuke gani da za su koyar da ku, idan babu ilimi ba za su koyar da ku ba. Wannan na'urar da kuke gani, idan babu ilimi ba za a yi su ba, da makamantansu. Saboda haka dole ne mu ba ilimi mahimmanci. Cikin ƙudurinmu, kamar da kuka sani, da ikon Allah mun biya kuɗaɗe na jarabawan NECO da WAEC, wanda yanzu haka da yawa ɗalibai sun samu satifiket ɗinsu duka na NECO da na WAEC. Saboda haka muna gode ma Allah, kuma da ikon Allah za mu ci gaba da yi, mu tabbatar da cewa mu ma mun yi abin da ya kamata, yaranmu 'ya'yan talakawa sun samu ilimi ingantacce a wannan jiha tamu da ikon Allah. Wannan kayayyaki da kuka gani irin taimako ne da makamantansu wanda UBEC Abuja da UNICEF na Sokoto aka haɗa muka samu wannan taimako, da mu kanmu irin abubuwan kuɗaɗen da muke bayarwa na neman irin wannan tallahi. Ga shi yau mun yi flagging ɗin shi off, sannan za a raba wa'annan kayayyaki a makarantu a ƙananan hukumominmu guda 14 da ikon Allah. Kamar yadda ne magana da Turanci akan cewa akwai solar panel wanda za a sa a makarantun nan wanda za su taimaka ma yaranmu da su kansu malamai. Na ba da umarnin cewa duk principal ɗin da ta bari ko ya bari aka saci wannan panel, to a bakin aikin shi ko a bakin aikinta. Don ya kamata duk irin abubuwan nan mu ba su mahimmanci. Bai kamata komi aka yi ba ya zamanto cewa mu muna ƙoƙarin mu ko kuma kuna ɓata. Ba zai yiwu ba. Abu ne wanda sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen ci gaban ilimi a wannan jiha tamu. So ina fata wannan amana da aka baku a matsayinku na shugabannin waɗannan makarantu, za ku riƙe wannan amana da ikon Allah, don ilimi yana da muhimmanci a rayuwarmu. Saboda haka muna ƙara godiya da irin wannan goyon baya da ake bamu, da fatar Allah ya ci mu nasara a wannan.
Kwamishinan ilimi na jihar Zamfara, Malam Wadatau Madawaki, ya ce nan gaba kaɗan za a samar da irin waɗannan matallafan koyarwa ga manyan makarantun sakandare da ke faɗin wannan jiha.
Yau cikin iyawa Allah Subhanahu wa Ta'ala Mai girma gwamnan jihar Zamfara, Dauda Lawal, ya ƙaddamar da bayar da kayayyaki na karatu da karantarwa zuwa ga makarantu na firamare da na gaba da firamare na ƙananan hukumomi guda 14. Duk da yake waɗannan kayayyakin da ku gani a aje na ƙananan hukumomi guda huɗu ne kawai wanda aka fitar domin a ba su domin gwaji, amma sauran kayayyakin suna nan, insha Allahu za a gabatar da su ga duka sauran ƙananan hukumomi. To wannan ba ƙaramin aiki ba ne, wannan ƙuduri ne na gwamna wanda ya tabbatar ma al'ummar jihar Zamfara cewa ilimi shine a ginshiƙe shi na biyu a cikin ginshiƙan shi guda shidda wanda ke so ya gabatar domin ci gaban jihar Zamfara. To wannan ya nuna cewa gwamna da gaske yake yi, gwamna tsakani da Allah yake yi, kuma gwamna ya nuna cewar duk ko ina ana neman taimako da tallafi wanda za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe da kowane ne wanda yake masoyi ne na jihar Zamfara domin a samu ci gaban ilimi a jihar Zamfara. To wannan taimako da aka gani na gudunmuwa ce wadda a hukumar ba da ilimi bai ɗaya ta ƙasa ta Abuja, wato UBEC, da kuma hukumar ilimin yara ƙanana UNICEF suka ba da wannan gudunmuwa, wanda kuma ita gwamnatin jiha ta ba ta damar nata kason gudunmuwa wanda aka hada aka kawo wa'annan kayayyaki domin ganin cewa an raba su ga makarantu domin yaran mu 'yan makaranta na firamare da sakandare su samu ingantaccen ilimi cikin yadda Allah.
Wani tasiri yake sa ran wannan ya ga sha'anin ilimi?
Wannan zai yi tasiri babba ganin cewa inda aka fito baya da gwamnatocin baya sun watsar da harkar ilimi. Wa'annan kayayyaki da aka kawo zai ba da damar cewa da malamai da ɗalibai su yi aiki tukuru domin an ba su kayan aiki. Da can abin da ake yi, kamar ka ɗauki mai aiki ne ka kai shi gona ka aje shi, ba hauya ba wani abin da zai aiki da shi, dole tsaye za a yi kawai, ba abin da zai gano. Amma yanzu ga kayan aiki an bayar, don haka babu wata hujja da wanda ya je yin aiki ya ce ba zai yi ba. Malami ba zai ce ba zai karantarwa ba, ɗalibi ba zai ce ba zai yi karatu ba, domin in ana kukan babu littafai, yanzu ga littafai. Idan babu ana maganar babu a kayan rubutu, yanzu ga kayan rubutu. Ƙari da ƙaro, har makarantunmu da suke a ƙauyuka an kawo na'urorin ba da wuta domin taimaka musu cewa a samu wuta ta lantarki. Don kun gani kamar da girma gwamnati ya gabatar, an bayar da solar panels da baturoransu da kuma inverters wanda za su taimaka wa ko da babu wutar lantarki, wayannan solar panels din za su taimaka wurin ba da wutar lantarki domin a yi aiki da koyo harka ta ilmi ta kimiyya da fasaha wanda zai taimaka ma ɗalibai insha Allah da malamai.
Tanadi aka yi wa manyan makarantun sakandare irin wannan?
Su ma manyan makarantu sakandare nasu yana nan tahe, an tsara wannan nasu a cikin budget na wannan shekara na ta 2024. In Allah ya so ya yarda, da zarar aka fara gudanar da kasafin kuɗin, za a ga cewa su ma za a musu tanadi, kuma za mu gayyato ku ku shaida don ku faɗa mu duniya kuma al'ummar Zamfara su sani cewa gwamna Dauda Lawal tsakani da Allah yake yi, ba kissa ba munafuci.
Akan samu cewa wani lokaci akan salwantar da waɗannan kayayyaki ga su shugabannin makarantu. Wani mataki aka ɗauka na ganin cewa wannan karon waɗannan kayayyaki an yi amfani da su yadda ya dace?
A mai girma gwamna ya yi cikakken bayani akan wannan ɓangare, inda ya tabbatar da cewa dukkan shugaban makarantar da ya yadda aka salwantar da ɗaya daga cikin waɗannan kayayyaki, to bakin aikin shi. Ya faɗa cewa shi da kanshi zai rubuta takardar sallamar wannan shugaban makaranta. Don haka muna ina ƙara kira gare su da idan kunne ya ji, ganga jiki ta tsira.
A jawabinsa, shugaban zartarwar hukumar bada ilimi bai ɗaya ta jihar Zamfara, Farfesa Nasiru Garba Anka, wanda ya bayyana wannan gudunmuwa a matsayin abin da ta zo daidai lokacin da ake matuƙar buƙatar ta, ya ce yanzu haka hukumar ta ƙara yin ƙawance da hukumar bada ilimi bai ɗaya ta ƙasa da kuma hukumar UNICEF don bada horo na musamman ga jimillar malamai fiye da 1,570 a jihar nan a ɓangarora daban-daban da manufar inganta ƙwazonsu ta ɓangaren koyarwa a makarantu.
Ina ganin idan akwai kalma ɗaya wadda zan iya bayyana saƙona, bai in ce alhamdulillahi ba. Duka yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, mai kowa mai komi, wanda ya gwada mana wagga rana. Alhamdulillahi, yau ina cikin farin ciki da ganin cewa an kaddamar da wannan gagarumin taro na ba da kayan koyon karatu zuwa ga makarantun da mu a ƙananan hukumomi daban-daban. Alhamdulillah.
Da mi da mi waɗannan kayayyaki suka kunsa?
To, wannan kayayyaki kamar da kuke gani, akwai littafai na koyon karatu, akwai abubuwan na na'urorin zamani na samar da wutan lantarki domin gudanar da koyon karatu ta hanyar intanet wanda ake ce mai e-learning. Akwai solar panels, akwai batteries, Akwai inverters da kuma charge controllers da sauransu. Akwai littafai na ajujuwa daban-daban tun daga mataki ƙasa har zuwa sama, ECCDE ne har zuwa primary har zuwa junior secondary school. Duka ga sunan an daga tallafi daga hukumar UBEC daga Abuja da kuma hukumar UNICEF a nan Najeriya wanda suka tallafa muna da wayannan kayayyakin.
Wani tsari aka yi don tabbatar da ganin waɗannan makarantu sai amfani da kayayyakin yadda ya kamata?
Alhamdulillah, kamar yadda kuka gani tun daga nan tsari an fitar ma kowace karamar hukumar mulki ilimi, an fitar mata da nata. Za a kai musu waɗannan kayayyakin har zuwa ƙananan hukumominsu, kuma za a bi a tabbatar da kowace makaranta da aka zayyana za ta amfana da wannan tallafi ya kai gare ta, kuma an raba su yadda ya kamata. Akwai committees da aka yi shirya waɗanda suka gudanar da wannan tun wannan gudanar da wannan biki har zuwa ɗaukar su zuwa ƙananan hukumomi, daga ƙananan hukumomi har zuwa makarantun ne, daga makarantun ne har tabbatar da cewa duk ɗalibin da ya kamata a ce ya amfana da wannan abu ya amfana da shi ba tare da an karkatar da shi ba, insha Allah. To, saƙo na mai girma gwamna ya riga ya gabatar da saƙo, ya kammala komi, ya ce amana ce aka bayar. To, saƙo na su riƙe amana. Kuma ya riga ya in ce ya hito gaba gadi ya gaya ma mutane duk wanda aka ya bari ba ma ya sace ba, ya bari aka saci waɗannan kayan, to da kan shi zai rubuta mashi takardar sallama daga aiki. Kuma na san tun da kun ji yayi magana ya sake maimaita ta, yana nufin haka. To, kira na gare su, idan kunne ya ji, gangar jiki ta tsira.
Sakatarorin ilimi na yankunan ƙananan hukumin Gusau, Anka, Bungudu da Ƙauran Namoda su ne rukuni na farko da suka karɓi waɗannan matallafan koyarwa don raba su ga makarantun da ke yankunan su daban-daban.
Alhamdulillah, gaskiya mun yi farin ciki, mun ji daɗi da waɗannan kayayyaki. Zama na wanda ya san harkar ilimi, mun san amfanin matallafa ilimi. Ba yadda za ka karanta yaro ya gane idan ba matallafa ilimi. Amma idan ga matallafa ilimi, karantarwa sauƙi gare ta, musamman yanzu da ake so karantarwa kashi 85 zan yaro zai karantar da kai ne, shi malami iyaka lurar da shi ya kai, shine child centered. To saboda waɗanga kayayyaki za a amfani da su insha Allahu, kuma za a ga kwalliya ta biya kuɗin sabulinta, yara za su ƙara samun ƙwazo, za a ga ilimi ya ƙaru insha Allahu.
Kura Education Secretary, Bungudu LGA.
Me za ka bayyana dangane da waɗannan kayayyakin karatu da mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya kaddama yau ɗin nan?
Alhamdulillahi, babu abin da za mu ce sai dai mu yi ma Allah subhanahu wataala godiya bisa wannan ƙoƙari da gwamnatin jiha ta yi haɗi da UBEC ta ƙasa da UNICEF. Wannan ba ƙaramin abin jinjina ba ne. Wannan ya isa mu yi alfahari da wannan gwamnati, mu gode mata bisa namijin ƙoƙari da take yi na ganin ilimi ya rayu. Ya sai dai mu ce Allah ya saka mai daraja gwamna da alheri, Allah shi basa mu kuma da an makarabansa, Allah ya ba mu ikon ɗaukan nauyin da ya rataya mana.
Na tabbaci za ku bayan na isa waɗannan kaya da kuma tabbatar da an aiki da su?
A yi da izinin Allah waɗannan kaya kamar sun tafi inda ya kamata, kuma babu wani mutum wanda zai yi tampering da su. Da izinin Allah sai an gabatar da su inda ya kamata a gabatar da su. Duk wani mutumin da ya yi kuskuren taɓa su, to da izinin Allah ba wai sai mai daraja gwamna ya ba mu umarni ba, ko mu muna da yankurin wani ɗaukar wannan mataki wanda gwamna ya haɗu, kuma duniya yanzu ta ja wanda za a ba waɗannan kaya ya jiya. In jiki ya tsira abin ga, in kunne ya tsira jiki ya abin gaya, ba wani abu da wanda zai yi tampering da shi. Da izinin Allah waɗannan kaya sai an kai su inda ya kamata.
Abin da zan ce, wannan gaskiya muna godiya sosai, saboda kamar da kowa ya sani, duk abin da an ka ce mu littahi ba ƙaramin abu ba ne, abu ne wanda za a saka kuɗi a saya. Kuma idan ma yaro ko uban yaro bai da kuɗi, yana iya leading wannan a ce yaro bai je makaranta ba. To duk abin da za a ce an samu littahi wanda zai taimaka ma yaro ba sai uban shi ya sayi ba, ai kaga ba ƙaramin abu ba ne. Saboda haka gaskiya wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne, kuma wannan zai taimaka ga ilimin yara sosai, saboda abubuwan da ya kamata su sayi ya riga an sayi, kaga ga su aje, iyaka yaro ya ɗauko shi ya amfani da shi. So gaskiya wannan ba ƙaramin ci gaba ne.
Wani tabbaci za ku bayar na tabbatar da ganin waɗannan kayayyaki sun isa makarantu?
Tabbacin da za mu bada, idan an ɗauki waɗanga kayayyaki za a kai su store. Da an kai su store, nan take za mu kira headmasters ɗin nan, kowane su ya bi layi ya karɓi kayan na hannun shi. Kuma za mu tabbatar da cewa mu bi makarantu mu tabbatar da kayan da an ka karɓa suna makarantu kuma ana aiki da su.
Dauda
Kamar yadda ka sani, wannan ƙungiya ƙungiya ce taka wanda tsawon lokaci tana tare da kai kuma ana gwagwarmaya, wanda tun lokacin da Allah ya hukunta aka yi nasara a kafa wannan gwamnati, mun ta ƙoƙari yadda za a yi mu samu mu haɗu da kai domin mu taya ka murna. To kuma sai ga shi wannan tsaiko kuma sai ya zama alheri gare mu, saboda mun samu abubuwan da za mu ƙarawa. Kamar abu na gaba shine ga irin abubuwan ci gaba wanda ka kawo wannan jiha, wanda ya kamata a ce mun jinjina ma, domin mun samu sauƙi ga 'yan adawa social media, domin ba su da abun faɗa kusan kowane lokaci inda ka duba da haka aiki. Sannan kuma, Your Excellency, dukkanin abubuwan da kai na mukaman da kai da duk abun da kai, mun tabbatar da mutum kake mai dogon nazari kamin ka yi abu. Don haka duk abun da kai ko mukami ka ba mutum, idan aka auna aka duba, za a ga ya cancanta da wannan mukami. Wannan ba ƙaramin abun alfahari ba ne gare mu, duba ga iyayenmu dattawa 'yan fansho waɗanda ka hidda su daga ƙangin da suke ciki. Ga shi yawanci yanzu duk sun samu suna gudanar da al'amuran rayuwarsu. Kuma babban abun sha'awa ga wannan, kace kada a nuna bambanci na siyasa, wanda mafi akasari wayanda suka amfana, gaskiya Allah, ba ma 'yan wannan jam'iyyar ba ne. To muna jin daɗi da yadda kake gudanar da wannan ayyuka naka a wannan gwamnati ba tare da nuna bambanci ba. Your Excellency, abu na gaba, kasancewar waɗannan duk huskoki mafi akasarinsu ka san su kuma ka san gwagwarmayar da suke yi, wanda ni kai na shaidu ne, kusan duk lokacin da zan ɗaga waya in kira ka, ringing ɗaya biyu idan baka ɗauka ba, na san daga baya za ka kira ni. Ina jin daɗi akan wannan al'amari. Ubangiji Allah ya riƙa ma da wannan jagoranci da kake yi. Your Excellency, abu na gaba, kasancewa waɗannan matasa da kake gani, an ɗan zakulo ne, domin mafi akasari idan an ce za a zo da su ko da rabin su, gaskiya wurin nan ba zai ɗauka. To amma an takaita ne saboda an ɗauko wakilci daga kowace local government da kuma wasu daga cikin state exco waɗanda muka haɗu domin mu taho mu jaddada wannan murna da kuma jinjina akan ayyukan da kake gudanarwa.
Muna tahiya tsakanin da Allah saboda mun san manuhohinka, manuhohin alkhairi ne, manuhohin ci gaban jihar Zamfara ne, kuma jihar Zamfara ita a gabanka, ba wani abu da a cikinta ba. Mun shaida haka kuma mun yarda, saboda tun wurin kamfen al'umma duniya ma ta gani, dan a tarihi na arewacin Najeriya ko jihar ko Najeriya gaba ɗaya ba a taɓa ɗan takarar da ya samu magoya baya ba ba tare da ana ɗauka abu ana ba su ba irin Dr. Dauda Lawal. A bisa wannan ya ƙara ƙarfafa muna, ya sa muka jajirce, muka ga ba gudu ba ja da baya. In jinin mu zai ƙare ko za mu rasa rayukanmu, sai mu yawa ta domin mu ba da gudunmuwa domin a samu nasara a ceto al'ummar jihar Zamfara daga halin da suke ciki. Your Excellency, alhamdulillah, duk da Jamilu Lebo ya yi wasu maganganu na dangane da ƙorafe-ƙorafe a kan social media, ba mu da wani ƙorafi da za mu yi, ranka daɗe. Duk abubuwan da na dace, muna godiya da duk irin abubuwan da aka yi kuma da kula da aka muna. Akwai 'yan uwanmu waɗanda suka samu gurabu daga cikin wannan gwamnati, ko shi abin alfahari ne gare mu, kamar Honorable Mugira Yusuf, wanda shi ne aka yi bugun lamba da shi, kana Sulawi Bello suka biyo da shi Abdul Balarabe. Wayannan su ne wayanda muka yi gwagwarmaya ba dare ba rana, kuma mun ji daɗi lokacin da muka ga sunansu ya hito na cewa waɗannan an ɗauke su a matsayin jajirtacci kuma an yi bugun lamba da su. Ba mu ja da baya ba, kuma muna nan kan bakanmu, ko da yaushe za mu ci gaba da ba da gudunmuwa akan wannan hidima har Allah ya kawo mana ƙarshen wayannan abubuwa da suke damun mu a wannan jiha. Daga ƙarshe, ranka ya daɗe, wayannan matasa, don Allah ranka ya daɗe, muna roƙo duk irin abin da ya kamata ka fi mu sani, domin kai ka yi alkawali kuma mu mun yi alkawali za mu bi wannan gwamnati tsakani da Allah ba tare da ja da baya ba. Duk wani taimako da ya dace a taimaki wayannan matasa 'yan gwagwarmaya wayanda suka yi wannan gwagwarmaya tun inda aka fito, Your Excellency, ka yi mu sani, kuma mu masu biyayya ne da dukkan abin da aka sharɗanta.
Na farko ina muku barka da zuwa wannan gida, da fatar yadda ku zo lafiya, kowa Allah mai da shi gida lafiya. Na biyu, na ƙara muku godiya. Na san irin gudunmuwar da kuke bayarwa, da kuka bayar da kuma kuke bayarwa har yanzu a kan wannan tafiya namu.
Sai dai mu ce kawai Allah ya saka muku da alheri. Kar ku ga ko kuma ku raina abin da kuke yi. Ina tabbatar muku Allah ne zai rewarding muku, saboda duk wanda ya yaɗa abin alheri, to Allah zai mashi wani abu wanda mu ba za mu iya sani ba. Na biyu, na tara ku a wannan wuri don na ƙara muku godiya kuma na ba ku haƙuri. Na san tuntuni ya kamata mu haɗu irin haka, amma Allah bai yi ba, to komai akwai lokacin shi. Na ga lalle yau ya kamata mu haɗu, mu ƙara ma juna murna, sannan mu ƙara tattaunawa mu ga ta yaya za a taimaka muku don ci gaban wannan jiha tamu da wannan mulki namu baki ɗaya. Kamar da ka sani dama, inda yana tare akwai ƙorafe-ƙorafe. To amma yana da kyau ɗin wani lokaci a zauna a ga wace hanya ce za a bi yadda duk wani ƙorafi za a yi ƙoƙari a yi maganin shi insha Allah. Ba za mu yi muku abu 100% ba, amma dai za mu kwatanta a yi muku adalci kuma a yi muku gaskiya kuma a ƙara ƙarfafa ku bisa ga irin abubuwan da kuke yi a wannan tafiya namu. Kamar yadda na ce, ko kuma kamar yadda ku da kanku kuka faɗa cewa ba wai kuna yin wannan abun ba ne, a'a, dan abun duniya, a'a, dan kun yarda cewa muna da manufofi na kawo ci gaba a wannan jiha tamu. Saboda haka abu ne wanda dole mu ma mu ga ta wani hanya ne za mu bi mu rinƙa kyautata muku don mu'amala ta ƙara ƙarfi a tsakaninmu. Na ji irin 'yan ƙorafe-ƙorafen da aka yi, wataƙila an samu akasi wani wuri wanda ban sani ba, amma tun da na ji daga gare ku, zan bincika in ji ina matsalolin suke don a yi gyara da ikon Allah. Saboda haka muna ƙara godiya kuma ina ƙara roƙonku, wannan dukkan mu wallahi jihadi muke yi. Mun san yadda jihar mu take, mun san yadda muka same ta, mun san irin challenges ɗin da muke fuskanta iri-iri daban-daban. To amma kuma da ikon Allah, ko da wani abun ya zo sai ga kamar an yi ruwa an ɗauke. Wannan cikin hikimomin Ubangiji ne da kuma kyakkyawan niyya da muke da a tafiyar da wannan mulki don ci gaban jihar al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya, insha Allah. Saboda haka ina ƙara godiya da wannan karamci da aka yi. Sannan na san mun ba ku short notice, amma ina tabbatar muku cewa nan gaba ba da daɗewa ba za mu ƙara kiran ku so that kowa ma ya zo. Mu ƙara zauna mu tattauna, mu ƙara fahimtar juna, insha Allah. Saboda haka na gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri. Kamar yadda na faɗa, duk ƙorafe-ƙorafen da na ji yanzu da ma wanda ban ji yanzu ba, zan ƙara bincikawa don mu tabbatar da cewa an ƙara tsari mai kyau yadda kowa zai ci gaba da farin ciki, insha Allah. Assalamu alaikum.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mun bi, dole mu yi murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mun bi. Dole mu murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
To duka-duka abin da kuma ya sauka kenan a cikin shirin daga fadar gwamnati na wannan mako. Da fatar an ji daɗin kasancewa tare da mu. Ku tarbe mu wani makon don jin mu ɗauke da wani sabon shirin, amma kafin nan, a madadin abokanan aiki da suka taimaka ta kowane ɓangare don tabbatar da ganin wannan shiri ya zo muku tangaram, da kuma sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau, Jamilu Ibrahim Gusau ke ce da ku, wassalamu alaikum.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara shi